In Kirista sun zo, zan tafi Israel, zan tafi ina ne, zan tafi kaza ne, duk mu 'yan siyasa ne, ku zo ku shiga mu je mu tafi. In ƙaho kake wa ibada, dan an rantsar da ni lokacin da aka rantsar da ni Minister of Defense, wani da ƙaho aka rantsar da shi, sai in kamo maka raguna duka ta yanke ƙahon su, ka je ka ta yin addini. In malami nake so, ko yanzu na koma na je na bar abin da nake yi ɗin nan, wannan harkar siyasar, na je har yanzu kaina yana ja, zan koyi ilimi. Amma banda lokacin da zan wannan din, aljanna ta a nan take. In Allah ya yarda zan yi sallah ta, yi abu ibada ta, yi duk abin da ake da Allah ya ce a yi a matsayina na musulmi. Amma babban aiki na shine ma in kare ma masallacin, a yi kiran sallah kowa ya ji. Malaman duk wanda suke wannan abun, wata rigima ce rigima, in an ce da mutum ya fito yana ƙarƙashin gado. Ai mu ne masu aiki. Wannan aikin shine aiki a riƙe ƙasar. Na gaya wa wani malami, na ce in na zama gwamna ba zan saci kuɗin a shugaban ƙasa, ba zan saci kuɗi ba. Amma na ba su misali, na ce in na je wajen Erdogan, shugaban Taki, na san shi, abin da ya hana ni zuwa ma wannan karan ya yi inviting ɗina saboda wannan girgizar ƙasa da aka yi. Na ce zo mun masallacin da yi a Ghana, gari guda ne. Duk kuɗin nan muna niyya, duk wanda suke ai rashin iyawa ne. Ka tafi Dubai, ka je Saudi Arabia, ka yi waye da sarki kaza, sarki kaza. Zo kai mun masallatai goma goma, zo kai mun islamiyya goma kaza, zo kai mun makaranta iri kaza, zo kai mun iri kaza. Ba sai ka saci kuɗi ba. Kuma wa'anda ma na tafi da shi ba larabci kake ji ba da gemun ka kai gemun ni ba zan sa ba. In na ce ku yi larabci wannan, ku je ku yi magana da shi, kai ne in charge of kaza. Za mu gyara ƙasar mu, za mu gyara komai.